الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan dare na Talata, 25 ga watan Rajab, Rajab ko? Shekara ta 1400 da nawa ne? Na? Da 42. Shekara ta 1442, hijirar waye? Oh, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa London ko? Na'am? O, zuwa Madina. To yau mun cike wannan lokaci shekara 1442, wannan hijirarsa kenan. Amma akwai, kar manta, akwai shekara 13 da ya yi a Makka yana kira zuwa ga addinin Allah. To babu shakka malam ya daɗe yana ci gaba da karatuttuka, wanda yau za mu tashi a sabon babi. Ya gama da babi na jana'iza da ziyarar kabari, so za mu tashi a nawaya azawaj, shafi na 28 a babban wato abin nan ɗin. Na'am? O, ba gama wannan ba? Ni ya ce min an gama, saboda haka in ka zo ka ƙarasa kenan. Don wannan na duba, kan na zo in ta muku kwaba kuma. Yawwa. So aure, babu shakka ba wanda zai aure sai ya yi niyya. Annawaya jam'u niyya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in minhu ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk mutumin da ya wani abu, sawa'un wannan abin da ya yi na duniya ne amma ya canja niyyar ya mai da shi niyya ta lahira, ko asalin abin na lahira ce, ta lahira ce, to ladan da za a bashi da sakamakon da za a masa, za a masa ne bisa ga ikhlasin shi da niyyarsa wanda ya yi. To tun da batun aure ne, kuma duk shi ya tara mu a nan gurin, shi samar da mu. Duk wanda bai samu ta hanyar aure ba, ana mishi ganin walake-walake, shari'a ba ta itirafi da shi, ba shi da uba. Ko da an san wane ne yawa matar ciki aka haife shi, ba dama a shar'ance a jingina shi da wannan uban. Ko da uban ko ya yarda ya ce shi ne uban, a shari'a shi ba ubansa ba ne. Don haka ba gado tsakaninsu, sai dai shi ɗan uwarsa ne, zai iya gadon uwarsa amma ba zai gaji mahaifinsa ba. Kenan kafin mu faɗa akan mu san cewa aure ba wasa ba ne, mu san cewa aure ba al'ada ba ce kawai, mu san cewa aure wato yana da ƙima a wajen Allah maɗaukin sarki, yana da ƙima A wajen manzanni da Allah Maɗaukin Sarki ya aiko, sannan yana da ƙima a wajen dukkan mutanen kirki. Don haka ya zama tilas mu sake komawa mu ga menene shi wannan auren, sa'annan ya za mu fassara me ake nufi da aure. Idan mun ce me ake nufi da aure, akwai alaƙa tsakanin wane da wance. To menene wannan alaƙar? A ina alaƙar ta tsaya? Dole mu fahimci wannan, zai sauƙaƙe mana rigingimu da rikice-rikice da muke fama na auratayya. Kamar yadda za mu ga dalilin da ke jawo a samu rikice-rikice a auratayya, saboda rashin sanin alaƙa ko kuma ƙayyade alaƙar a wani ɓangare a bar wasu ɓangarori. Wannan shi ke jawowa a samu matsala. Amma a gurguje, aure alaƙa ce ta shari'a a addinance ko a al'adance ga fiɗira, shi ne yadda Allah ya halicci mutum, alaƙa tsakanin namiji da mace. Alaƙa tsakanin namiji da mace, babu aure tsakanin mace da mace, babu aure tsakanin namiji da namiji. Aure kawai yana faruwa ne tsakanin namiji da mace. Shine haɗuwa, ingantacciyar haɗuwa ga mutumin da ya dace, ga matar da ta dace, sa'an nan kuma da wasu sharuɗa da shari'a ta gindaya. Idan aka rasa wannan sharuɗan, to auren zai zama akwai tasgaro a cikin shi. Farkon sharaɗi, a samu dacewa tsakanin ma'auratan guda biyu. Idan ba a samu dacewa ba, in aka samu dacewan ɗaya ba a samu dacewan ɗayan ba, to ko da an yi auren, to za a samu cuta da kuma cutarwa a ɓangarorin guda biyu. Wanda bai dace ba zai ƙoƙari ya ta yin intiƙami, ya ta ramuwar gayya, ko ya ta yin abubuwan da ba su dace ba, ko ya zalunci. Sharaɗi na biyu, dole a samu waliyi, waliyi na ita matar. Ba dole ne a samu wakili na namiji ba, shi mijin shi ne waliyin kansa, amma zai iya sa wakilin shi, amma dole a samu waliyin mace. Fala zawaji limra'atin duna waliha, la zawaja illa, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Dole a samu shahidai. Shaidu ɗin nan guda biyu kawai sun isa idan adalai ne, matuƙar an amince da su, su adalai ne. Idan suka zo aka samu ga waliyi, ga angon, ga mutane guda biyu, ga kuma wanda zai ɗaura auren, to shikenan aure ya yiwu. Amma daga guda biyun nan har a kai gagara kirge, wannan su ne duk shaidu ne. Kamar malamanmu da suke cewa yanzu samun adala, masu adalci ya yi karanci, don haka a yawaita shaidu ɗin. Kamar yadda ake zuwa ake cika nan da wajen ɗaurin aure, ai kaga an yawaita, zai wahala wani ya zo ya karya ya ce matarsa ne, tun daga shaidu da suka zo suka shaida da yawa. Sannan dole a sami siga da za a yi, shine al-ijab wal qabul. Dole ya nema, dole kuma a ce an bashi, sannan ya karɓa. Ina neman auren wance a wajen waliyinta wane, bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da kuma sunnar Annabi. Wali ya ce na yadda, na baka, na aurar da ita, na ɗaura maka aure da ita. Shi malami abin da ake so kawai, da farko shaida ne, na biyu kuma a ɗanyi addu'a domin Allah ya sanya albarka a ciki. Saboda haka in an samu wannan, to sharaɗi sun cika. Ana so kuma a yayata, a sanar mutanen anguwan da za su zauna duk su san cewa eh, wane ya auri wance. Ba ɓoye, ba auren ɓoye. Yanzu zamani ya zo akan yi auren sirri. Wannan auren sirrin bai cikin musulunci, domin aure haƙƙi ne. Idan haƙƙi ne kuma, haƙƙi ana so a gan shi kamar rana, ba a so a yi shi a ɓoye. Saboda haka yana da kyau, addinin musulunci ya kwaɗaitar yin aure, don haka aka ba shi hukunce-hukuncen da muka yi da su guda biyar ɗin nan. Aure yakan iya zama, wato za mu zo kan shi, Hukunce-hukuncen aure guda biyar wanda duk ake da shi. Aure, Allah maɗaukin sarki ya yi shi ne, ya sa a yi shi ne domin a samu ƙauna da kwanciyar hankali da nutsuwa. A samu ƙauna, a samu kwanciyar hankali, a samu sakina, sannan a samu ɗumanina a tsakanin ma'auratan guda biyu. Aure shi ke jawo kaga mutum ya kintsu tsakanin ma'auran guda biyu. Idan mutum saurayi ne, bai yi aure ba, ba masa'uliya a kan shi, za ka ga cewa komai nashi a birkice yake yin shi, ba shi da nutsuwa, ba wani abu da yake tunani. Amma daga lokacin da aka ce ya aure, sai ka ga maganarsa ta canja, tafiyarsa ta canja, mu'amalarsa da mutane ta canja. Saboda me? Saboda yanzu yana jin cewa fa akwai wani nauyi a kan shi. Da in ya tashi sai ya koma gida kawai, ko da yaushe ya koma, yana zuwa ya cire kayan shi, ya karkaɗa gadonsa, ya kwanta. Yanzu idan ya taso ya gan shi da leda a hannu, ko ba haka ba? Ya so ɗan ayaba, abarba, ya so yan ruwa a ciki, ɗan abubuwan sha. Haka ne. Da in ya fito da safe ko ya ka gan shi har butsai tutsai, amma yanzu ya fito gan shi fes-fes da kayan shi, an goge, an wanke, ya fito yana kyalli, domin matar ba za ta bar shi ya fita ka ba. Za ka samu cewa wato aɗifa ɗin shi, tausayin shi da ƙaunarsa da shauransu ya samu inda ya samu gurbi inda zai zauna. Haka ita ma matar, saboda kowanne daga cikinsu suna rayuwa, yana rayuwa da rayuwar ɗan uwansa. To shi sa in ba a samu waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata ba a cikin aure, to auren ya zama jamra, ya zama garwashin wuta, masifa ne. In dai ba za a samu wato mawadda ba, ba ƙauna a cikin auren. Ka yo ka kawo cefananka, kana gadara, ka je ka so kayan cikinka da komai da komai ka kawo, kana so a maka farfesu, sai ka zo ka same shi a inda ka ajiye, a wurin za ka same shi. Ka so ɗan alayyahanka da tarugu da shauran abubuwa, ka zo ka ajiye, ka zo ka same su duk sun yamushe, sun bushe, ba a yi ba. Akwai matsala kenan a wannan gidan. Ka sa fararen kayan ka tas, za ka fita wajen abokananka, sai a zo a kwara maka manja a jiki, ko a shaƙe ka ta baya a yaga rigar. Akwai matsala a wannan auren. To Allah ya raba mu da irin wannan. Za ku rayu ne akwai muwadda, sannan akwai sakina, kamar yadda ayan nan za ta take bayyana mana cikin Suratul Rum. Allah maɗaukin sarki cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Kaga a ciki abubuwa guda uku. Ayoyin Allah guda biyu ne. Akwai ayoyi kauniya wanda muke ganin su, akwai kuma ayoyi shar'iyya, su ne Allah ce i kaza ko ka bar kaza. To wannan daga cikin ayoyi kauniya ɗin nan shine Allah ya halitta min anfusikum, daga jikinku ne, jinsinku ɗaya. So wannan matar da zaka aura, sawa'un doguwa ce ko gajeruwa, mai ƙiba ce ko siririya, fara ce ko baka, ko wankan tarwaɗa, ko ma wace iri ce, amma almuhim jinsinka ce. Da yau za a samu barewa kyakkyawa hamshakiya a cikin daji, sai aka ce an ɗaura maka aure da ita, za ka nuna, za ka yi invitation? Ba za ka nuna ba, gudu za ka dinga yi, don ba jinsinka ba ce. Ko a ce yau da zakanya aka ɗaura maka aure, kaga ba ka ga dariyarta ba har abada. In dai kaga ta buɗe baki, to cinye ka za ta yi. In dai ta buɗe baki haka ko, to kai ma ka san cewa ka zama abinci. So Allah maɗaukin sarki daga cikin ayan sai ya sa mana matar daga jinsin ɗan adam take. Ko aljana ba za ka aura ka ce ka ji daɗinta ba, ba jinsin ka bace. Saboda haka litaskunu ilaiha, dukkanku ranka ya samu nutsuwa da ita, ita ma ranta ya samu nutsuwa da kai. Idan babu sakina a cikin aure, wannan auren ya zama fashal. Waje ala bainakum mawadda, sai Allah ya sanya ƙauna. Ba an yi amfani da kalmar mawadda, Ba kalmar hubbu ba. Domin mawadda, idan muka lura, in ƙauna ce, kana iya ƙaunan mutum yanzu, amma ƙaunan kaɗan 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 sai ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa. Farkon lokacin da ka da shi ba ka ƙaunan shi fiye da lokacin da kuka yi shekara 1, 2, 3, 4, ya ƙaunan ta ƙara ƙaruwa, saboda halaye da ɗabi'u suna kawowa. Amma so kuwa, yanzu nan zaka iya son mutum, kuma yanzu nan zaka iya ƙin shi. Saboda haka ƙauna tana zuwa ne kaɗan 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 har tekun ya cika na soyayya. Wa rahama, sannan dole a samu jin ƙai a tsakanin ma'auratan. Idan aka rasa wannan ɗayan guda ukun nan, wala duk auren ko na waye, ba jin daɗi a cikin shi, ba kwanciyar hankali a cikin shi. Shi za ka ga mutum ya tara wa matarsa motoci, ya kawo kayayyaki na jin daɗi, ya mata duk abin da za a yi, amma kuma ba rahama. Kullum ƙoƙarinta ta karshi ko kuma ƙoƙarin shekarta, domin asalin auren ba a gina shi akan wannan ba, an gina shi ne akan wani maslaha, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Shine Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nan ayoyi ne, amma sai ga wanda ya zauna ya tunani. To aure ba abun wasa ba ne, aure ba abun wasa ba ne. Lokacin da muke aiki, muka lura da mai gidanmu, idan mun ga ya fito yana dariya yana murna, to za mu tambaye shi abin da muke so, saboda gidan ya yi kyau. Amma da ka zo gaishe shi kaga ya zazzare ido, to ka sa akwai matsala, don duk abin da aka masa gida kanka zai huce. To haka ma oga a ofis, dole ma'aikata su dinga lura da wannan. In ka ga oganka ya zo tun daga farko ya fara buga ƙofar mota shi kaf kafin ya shiga ofis, to kakka je ka tambaye shi wani abu, domin asalin ministan shi ta cikin gida ta riga ta ɓata lamari, so ba zai iya komai ba yanzu. So dole ne a samu wa'annan abubuwa. Aure an yi shi ne don a samu katange tsatso, ‘ya'ya, zuriya. Wannan yana daga cikin manufa na aure, ya zama an samu yayatuwa a bayan ƙasa, an samu yaɗuwa a bayan ƙasa. Yana cikin hadafin shi mafi girma shine a samu wato zuriya a bayan ƙasa, don Allah maɗaukin sarki ya sanya khalifa a bayan ƙasa. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da Allah ya saukar da shi, suka fara aihuwa cikin bibi bibi ake aihuwa, mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, haka ake aihuwa. Sai a dinga sabawa. Wannan matar da suka fito da wannan, sai a aura mata wancan da suka fito tare, da suka fito da wancan. Wannan namijin da ya fito shi kuma sai a aura mishi wannan da suka aihu, da aka fito da su da wancan. So ana so a yaɗu a bayan ƙasa, kamar yadda za mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kira da ayi auren, dan yana cikin manufofin da za mu karanta a cikin nan. Za ku ji yadda manzon Allah sallama yake kira da ayi aure. Auren nan ya zama cewa an auri mace mai haihuwa domin a sami yawan al'umma a bayan ƙasa, kamar yadda Allah ya bayyana mana, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Nan kuma a cikin suratul Nahl ya sake nanata mana dai akan kawunan mu ne ya sa mana ma'aurata. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafna azwajan, waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. A auratayyan da kuka yi, aka sa kuka haifi ƴaƴaye, kuka samu jikoki. Dan daga ƙarshe kafin kana so in kai aure, bayan ka aure kuma me kake so ka samu? Ɗa. Ɗa, kana so ka samu ɗa, ita ma tana so ta samu ɗa. Bayan an samu ‘ya'ya fa, sai fa fara ƙoƙari fa ka yi aure, ki yi aure, ki samo miji, a miki aure, domin yana so ya gaiba jikansa. To wannan haka Allah ya sanya. Warzaqakum min at-tayyibat. Allah ya sa duk inda kaji Allah ya ambaci tayyibat, yana nufin abin da yake halal. Kar mu fassara da wani abu mai daɗi, naman kaji ko zabi ko jimina. A'a, hatta rogo ko gwaza ko dankali, in dai halal ɗinka ne, to shine tayyibat. Wancan abun kuma shi idan haramun ne ya zama khaba'ith, ya zama khabitha daga cikin khaba'ith. Saboda haka Allah ya sanya afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun.
Kaga aure ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ya yi mana shi. Wani lokaci aure yakan iya zama farilla akan saurayi ko akan budurwa. Ma'ana idan mutum bai yi auren ba, Allah zai iya hukunta shi ya mishi hukuba dan me yasa bai yi auren ba. Kamar yadda malamai suka bayyana, aure yana da hukunce-hukunce guda biyar. Yana iya zama farilla, yana iya zama haramun, yana iya zama mustahabi, yana iya zama makaruhi, sannan yana iya zama kawai halal. Kamar yadda kuke cewa cin gafiya ko karahiya ne ko cin ki banza barin ki banza. So aure yana iya zama wannan mutumin da yana sha'awan aure kuma yana tsananin son ya auren, kuma idan bai yi ba zai fada cikin zina, zai fada cikin haram. To wannan aure akan shi ya zama wajibi. Haka ita ma matar, aure a kanta ya zama wajibi. Ƙudura akan aure abubuwa guda biyu ne. Ikon yin aure, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Wanda duk yake da iko to ya aure. To iko kashi biyu ne. Akwai iko kudura maliya, dole ne sai kana da kuɗi. Shi yasa da mutum zai zo nan masallaci bayan an idar da sallah ya tashi ya ce, jama'a da Allah ina neman aure, ina so ku tara min kuɗi na sadaki. Sai in tashi ce, jama'a dan Allah ina roƙon ka kowa ya bashi kokobo. Ana neman sadakin ko? Wallahi duk wanda ya zo neman sadaki zan ce ku bashi kokobo. Me yasa? Malam, me yasa? Me yasa zan hana? Saboda ni mugu kai da kake juya, saboda ni mugu ne zan ce kar a bashi? Ba sadaki ba ne kawai. Akwai ɗawainiya ko? Akwai ciyarwa da tufatarwa, akwai rashin lafiya, akwai neman ilimi, akwai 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 akwai. Idan aka tara sadaki aka bashi, to shauran kuma wa zai masa? So kenan kullum zai je yana roƙo kenan. Da kan ya tashi ya ce a tada mishi kuɗin, ko ɗana ne ya ce a bai kuɗin sadaki bana bashi. Je ka nema, ka san wahalan aure, ka nemi duk abin da za ka yi. Bayan ya gama wahalan shi ya tabbatar zai iya ɗauka, na tabbatar zai iya ɗauka, to sai kuma in tallafa mishi da abin da zan iya tallafawa. So yanzu ko ina nan ko bana nan, na san zai riƙe matar. Amma idan ka mishi komai ka sake shi sakaka, to sai ya faru abin da yake faruwa. Akwai gara ko da ake kawowa. In an cinye garan ta gama da kayayyakinta, daga magi za a fara tsiya da shi. Ana gama ta ce magi ya ƙare, sai duk kayan da aka kawo ya aka yi ƙare, saboda yanzu zai za a fara ci daga jikin shi. So dole ne mutum ya nema. To da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ta harshen Annabi sallama cewa man istata minkum ba'a. To wannan ba'a din shine iko, kudura. To akwai kudura na kuɗi, na jiki, akwai kuma kudura ta jiki, shine lafiyarka. Kana da dukiya, kana da komai, amma ba za ka iya kwanciya da ita ba, ba za ka iya biya mata buƙata ba. Kudurar ka waccan na dukiya ya zama shirme kenan. Kowannensu idan akwai ɗaya babu ɗayan, to akwai matsala. Wani lokaci mace takan iya haƙuri idan akwai ƙudura na ka gamsar da ita, takan iya haƙuri da wancan ɗin, ta je tana sai da ɗan gyaɗarta, tana sai da kaza, tana dai ci da kanta da shauransu. Amma idan babu wannan na ƙudura na ka gamsar da ita a kwanciya, to duk abin da ka tara mata aikin banza ne. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu san wannan. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, wa'anda ba su da dukiya, ba su iya yin aure, ba su da dukiya, to su kame. Ta ina su kame? Sai manzon Allah ya bayyana mana da ya ce ya ma'ashara sabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Sai ce faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Kariya ne sai azumi. So idan baka da kuɗi sai kai ta azumi. Azumin Litinin ka ya wuce ka, na Alhamis ma kai ya wuce ka, na kwana uku nan kai ya wuce ka. So mutum ya ci gaba da yin azumi, saboda haka yana da matuƙar mahimmanci. Idan yarinya ta isa aure, kar ubanta ya hana ta yin aure.
Alhamdulillahi, yawanci mu a ƙasashen Afirka ba a cika samun wannan ba. Matsalan ta fi faruwa a ƙasashen Larabawa. Uba sai hana ‘yarsa aure don tana aiki, don ta dinga kawo masa kuɗin da mu ko ana samu a nan, Nadir, ko ana samu uba ya hana ‘yarsa aure don ta yi aiki? Ana samu, sarkin malamai? A'a, wannan ta gama jami'a daban, kuma ta gama a ce ba za ta yi aure ba sai tana aiki tana kawo kuɗi. Ana samu ko? Ba cika samu ba. Eh, ba cika samu ba gaskiya. Mu dai a nan ba cika samu ba, amma yawanci ƙasashen Laraba ana samun wannan. Akwai yarinyar da ta kasance ta zama mai biyayya ga ubanta. Duk abin da yake so tana mishi, tana aiki, tana kawo mishi komai. Ya kama rashin lafiya, ta tsaya ta yi jinyan shi, ta yi komai, har sai da ya zo mutuwa yake tambayan ta koya mata wani abu za ta yafe mishi, ta ce a'a, yafewa kan ba zan yafe maka har abada. Me yasa? Ce yadda kai ka haife ni, ni kuma ka hana ni aihu. Ba yanda ban yi ban yi aure ka hana ni, gashi yanzu har na zo na zama na tsufa, ba zan iya komai ba, sai Allah ya mana shari'a da kai. Na dai bi umarni, na kyautata maka a matsayin ubana, amma ni ka ci min mutunci, ka walakantar da ni. Saboda haka ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka min. Kuma lokaci ya ƙure. So saboda haka kar mutum yarsa tana so ta yi aure ya ce saboda wani maslaha ta duniya mai ƙarewa ya ce ba za ta yi ba. Shi sa Allah yake cewa wala tukrihu fatayatukum alal biga in aradda tahassunan. Kada ku tilasta ƴaƴayenku mata su zama cewa, duk da ayat ta sauka ne akan bayi da ake tilasta su je su yi zina su kawo wa iyayen gidansu kuɗi, amma al'ibra bi umumin labs la bi khususi sabab. Ba wai abin da ya jawo ayat ta sauka ba ne. Yanzu idan mutum ya hana yarsa ta yi aure, ai ya sa ta je ta yi zina, ko ba ka ba ne? To ai ya shiga cikin ƙarƙashin ayan. Saboda ka bata ta je ta yi aurenta, ka taimaka mata ta yi auren. Saboda haka shi sa Allah madaukin sarki a ƙarshen aya ce litabtagu aradal hayatid duniya, don kuna neman abin duniya su je su kawo muku aiki. Ko jami'ar in ka matsa hannu ka ce dole sai ta yi, mi isa? Idan akwai dalili wanda ya kasance aikin da za ta koya a jami'an nan al'umma ka suna buƙatarsa, to kaga wannan wajibi ne ta je ta yi. Don ba ta yi bawa zai je yiwo. Kamar yanzu mu ce mun hana 'ya'yanmu duka ba za su je su koyi aikin nasin ba, ba za su koyi aikin likitanci ba, ba za su koyi wannan aikin da ake da buƙata wanda mace tana bukatan ta ga 'yar uwarta mace ta mata. To in ka ce 'yarka ba za ta yi ba, wancan ma ya ce 'yarsa ba za ta yi ba, wancan ma ni ma na ce, to 'yar waye kake so ta je ta yi ta zo kuma ta riƙe maka matarka ko 'yarka? Dole ne mu ƙyale su su je su yi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka kar uba ya rufe ƙofa ga abin nan ɗinsa, ga 'yarsa. Wani lokaci aure yana zama mustahabi idan ya kasance aikata auren, idan mutum ya aikata shi ya yi aure yana da lada, idan bai aikata ba ba shi da laifi. Ta inda idan ya zama baya sha'awar mace, ka fahimta ko, bai sha'awar mace, baya kuma tsoron faɗawa zina. To in ya auren shi kenan, in mace ta zo kusa da shi, akwai mutanen da suke haka ne, sai mace ta zo kusa da shi sannan yake da ɗan sha'awa. Amma in ba ruwan shi, in ba mace a kusa da shi, ba ruwan shi da sha'awanta. In ya ganta titi ko kula ta ma ba zai ba. So wannan aure a wurin shi mustahabbi ne. Akwai kuma lokaci auren yakan zama makaruhi. Idan mutum ya bar wato auren, in mutum ya bar auren za a ba shi lada a kai, don makaruhi ne. Amma idan ya auren babu laifi a kan shi. Shine mutumin da yake tsoron zai ɗan tauye wasu haƙoƙi na matar, kada ya tauye mata haƙƙinta, yana tsoron tauye haƙƙin. Saboda haka idan zai tauye mata haƙƙi, yana tsoro ba ko da yaushe ba fa, amma in zai tauye mata wasu haƙoƙinta, daga cikin haƙoƙin akwai haƙƙin ciyarwa, ai akwai haƙƙin tubatarwa. Kamar wasu mazajen zaka ga cewa idan matansu ba su da lafiya, to a nan fa su ba matansu ba ne, sai su kora su gidajen iyayensu sai ta warke dan dunkufurci, kuma in ta warke kuma sai ta dawo gidan, kuma a lokacin ce yake ɗauka matarsa ce. Shi duk wani wahala nata ba zai yi ba. Amma za fa suna da matsala sosai.
Dole ne mu gyara wannan ɗabi'un da ake yi. Ba zai matarka ba ta da lafiya, ba za ka iya ba ta magani ba, sai ta je ta warke kuma ta dawo sannan ka ce kana son ta. To wannan makaruhi ne. Wani lokaci yakan zama haram. Idan mutum ya auren za a masa hukunci, in za a masa hukuba Allah zai kama shi, zai masa hukuba. Shine duk mutumin da ya kasance zai zalunci matan nan nasa, zalunci ta kowane irin ɓangare. Na farko, ba zai iya kwanciya da ita ba. Na biyu, ba zai ciyar da ita, tubatar da ita, ba ta komai ba. Wannan zalunci ne tsagwaron shi. To aure a wurin shi haramun ne, don ba fa'idan auren. Don haka mace tare da miji tana neman abubuwa guda biyu: ya ciyar da ita ciyarwa na dukiya, sannan ya gamsar da ita gamsarwa ta mace da ɗa namiji. Don haka ana buƙatan wannan. Annabawa da manzanni duka sun yi aure, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. So ba abun kunya ba ne. Allah ya aiko dukan annabawa kuma ya sanya su sun yi aure kuma suna da zuriya. Ya ishe ku ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴansa guda nawa ne? Guda nawa? Guda huɗu? Guda bakwai. Mata nawa? Hudu. Maza nawa? Maza uku. Da Allah ya tashi da hikimar sai ya kwashe mazan duka. Duka, bai bar ko ɗaya ba, yana da ransa. Sannan ya kwashe matan duka ya bar ƙwaya ɗaya. Yanzu a ƙwaya ɗayan ne kun ga masifin da ake ta fama da ita. To da ya bar 'ya'ya maza fa, da za a samu rikici ko? To hikima dan ba a gado. Saboda haka kuma shine ƙarshen annabawa. So ba wani annabi da zai zo balantana a ce ana sha'awan daga cikin 'ya'yansa wani ya zama annabi. Saboda haka yana cikin siffa ta mumini ya dinga addu'a Allah ya bashi zuriya, kamar yadda muka ji wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imaman. Zuriya, ana son zuriya. So wannan aure da muke magana a kan shi, babu shakka yana da dawafe. Me ke ingiza mutum ya yi aure? Me ke sa mutum ya yi aure? Kowa yana da masharib ɗin shi. Yanzu kowannen mu nan da za mu tambaya me dalilin da ya sa ka yi aure, in ya gaya maka ga dalilin shi ya sha bamban da na wane, wane kuma dalilin shi ya sha bamban da na wane. A gurguje za mu iya haɗa kamar dalilai guda 10. Malam, me yasa ka yi aure? Eh? Saboda ka kare kanka, saboda ya kare kanshi yana cikin dalilai da muka karanta yanzu, ko ba ka ba ne? Akar maka Allah, me yasa ka yi aure? Saboda ka samu zuriya. Masha Allah ta'ala. Malam, me yasa ka yi aure? Samar da zuriya. Masha Allah. Kaga yana wato akwai addafi uddini, akwai abin da ke ingiza ka na addini. Wani shi harkan addinin nan ita ce kawai ta jawo ya auren. Saboda ka tunda harkan addini ne bai ma kula da matar da zai aura, wace iri ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, a'a, shi tunda addini ne ya ce yi kawai to zai yi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falaysa zawwaj, tazawwaju alwadudul waluda fa inni mukathir bikum al'umam yawmal qiyamah. So tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aura, ku auri waɗanda kuke so, suke kaunan ku, suke ƙauna, kuke kaunan su, ku auri mata masu aihuwa. Sai ce to zan ɗabbaka wannan sunnar, zan auri mace domin ta aihu, domin manzon Allah sun zama yayi me, yayi alfahari da wannan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, kowanne yana yi. Mutum yayi dan iffa, zan yi aure ne, shi ba burin shi ne kawai ya samu zuriya ba, a shi burin shi almuhim haramun ɗin nan da Allah ya ce to ni ba zan faɗa cikin shi ba, so ina da mace za ta kare ni. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ce idan mutum ɗaya daga cikin ku ya ga wata mace a titi ta bayi sha'awa, ya maza ya koma gida ya samu matar shi, abin da wannan matar take da shi har ya bayi sha'awa, to matar shi ma tana da wannan abu, ko ba ka ba ne? So kenan mutum ya yi aure don ya kare mutuncin kanshi, to shi ma yana daga cikin abin da yake ana yin aure domin shi.
Akwai aure wanda yake yi kamar yadda wanda suka faɗa, don mutum ya zama uba ko kuma ta zama uwa. Ina so in samu zuriya, ina so in samu ƴaƴaye. Kenan idan ka je neman wace kowace mata za ka aura, in kai kana da burin ka aihu, to fa sai ku tantance da ita. Ya ka tambaye ta meye burinta na yin aure. Da akwai matar da ta ce maka ina ba ta so ta aihu, tana so ta zauna da kyanta, nonanta su tsaya inda suke, amma in tana aihuwa nonanta zai zo zuwa gwiwa. In ya sauko zuwa gwiwa kuma ba za ta yi kyale-kyalen da take so ba. So ba ta so ta aihu. So idan ka aure ta za ku yi ta rikici da ita wajen kwanciya, ce sam ita ba ta so ta aihu. Haka ma akasi, idan ita tana so ta sami ƴaƴaye, sai ta auri mijin da kuma baya so ya sami ƴaƴayen, ko kuma shi ya riga ya auri yana da ƴaƴayen tintintini, shi yanzu baya son ƙari, ya aihu da yawa, yana da ƴaƴaye, amma kuma yana son budurwa. Ita kuma tana so ta aihu, shi kuma zai ce yanzu na gaji, na gaji da ƴaƴa, yanzu kan ƴaƴa sun wadace ni. Na'am.
Malam, akwai abin da ya faru yau da safen nan a gidana. Abin ya dame ni. Ina falo, na ji wata mata ta zo ta jingina tana waya, tana cewa ka san ba ka so na ka aure ni shekara 7 kana kai ni ana min fulani, ana min fulani shekara 7 ba haihu ba har yanzu. Kuma ƴar uwata ga tana tana ta haihuwa, ni ban haihu ba. Sai daga baya na gane cewa ashe fulani kawai kai tana ta kuka. Wallahi na rasa yadda zan yi. Na fito kuma na gane kuma na rasa ba ta wallahi.
To. To haka ne, kamar yadda muke faɗa, wanda suke can ba su ji ba. A magana da muke yi kenan, shi sa dole ne ku yi aure a ala basira, kowa ya san menene kake nufi, menene take nufi. In kuka dace ta turawa, kai kace ba na son aihu, ita ma tace ni ma dama faɗuwa ta zo daidai da zama, ni ma ban san aihuwa. To kaga shikenan, ku je ku karata, ba maganan aihuwa, kuma ba wanda zai kai kukan wani. Amma ɗaya ya zalunci ɗaya, wannan bai kamata ba. Ana nuna min lokaci ya tafi. Har yanzu daga cikin abubuwan da ke sawa a yi aure akwai addafiyar ijtima'iyya, wato rayuwa, social rayuwa da muke yi. Wani me yasa kai aure? Saboda azumi ya kusa, za a kaɗa min galan galan, za ce gwauro tashi gari ya waye. So ni bana son wannan, saboda haka dole zai aure. Zai aure, to ke wannan auren idan azumi ya wuce fa akwai matsala. Dan shi dama abin da yasa yayi. Sannan kamar yadda muke a ƙasar Hausa, wani zai auri mata biyu, uku, huɗu. Me yasa? Saboda bai so a ce mishi mai mace ɗaya. So dole ne ya zama mai mata da yawa. Wannan shi ma yana daga cikin abin da yasa ake yin aure. Wani zai aure ne don tsani, shuhura. Ba zai taɓa aure ba sai yar mai kuɗi ko yar mai sarauta, yar wani babban mutum. Haka dai shi duk inda zaka ga ya aure, to sai ya zo ko saboda yana sai ya ɗaga martabarsa domin martaban gidansu. Haka ma ita ma, ko kuma gidan za su yi aure, ba sa aure sai dai su ga waye dan mai kuɗi ko mai kuɗin ko mai sarauta ko senator wane ko honorable wane ko wane ne, shi haka za a yi. Wannan dafe duka wannan na duniya ne, yana gushewa. Saboda haka wani kuma yakan yi aure ne saboda ɗebe haushi matarsa, ko ɗebe haushi akan matarsa da ya sake ta kafin ta zo ya yi sauri wani auren don ya bata haushi, ko kuma ya auren ya auri wacce ya aura din don ya bakanta wa wani wanda ya riga shi yana neman sa auren, ko ya nuna cewa ya isa. To duka waɗannan munanan abubuwa ne, ba a yin aure domin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana auna auren mata don abubuwa guda huɗu, amma duk sai go shauran ba wai haramun ba ne, amma sai nuna mana wanne ne. Tun kahul mar'a li arba'in: li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha. Yawanci yanzu muna auren kyalkyal banza saboda kyanta, fara ce tas, mai tsafta ce, mai kaza ce. Ana auren mace ne don dukiyarta, domin ubanta mai kuɗi ne, Dangote ne. In ya faɗi Giwa ta faɗi za ku ci banza. Sai ya faɗi ka ji an ce ai group ne, ai kamfani ne na mutane ne daban-daban, da wane da wane, sai kaga nashi a ciki ɗan kaɗan ne. So akwai masu aure don wannan limaliha, wani kuma yana yi don shuhura, don ita 'yar gidan wane ne, 'yar gidan kaza ne. Akwai kuma wanda yake dan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ka ribaci mai addini din, ka ɗauki mai addinin nan, amma idan ta haɗa duk shauran, to Allah maɗaukin sarki ya baka kenan, ka ci riba. Wayannan su ne abubuwan da ake yin aure. Saboda haka babu shakka aure tsarkaka ne, iffa ne ga dukkan ma'auratan guda biyu, masu kamewa ne da shauransu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya aure ya zama akwai zuriya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya mana wancan ga wata ana aurenta dan wannan, sai ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. To yanzu ba ma lura da la dinin wala khuluq din. Idza atakum man tardawna nairatuhu, in dai akwai naira, to ko ya addini ko ya zama mai hali na gari ko kare ya zama, wannan duk zancen wofi ne, a ajiye shi a gefe. Wataƙila shine irin wanda kake magana. Akwai wanda suka zo muka tattauna da su auren, an yi auren, ya ce shi bai san iyayenta ba ma, kawai dai an gan shi da naira, ya ce yana so kawai, aka ce to a ɗaura. Dan sun zo suna cewa su ba san iyayen shi ba, ya ce shi ma bai san iyayen su ba. So kaga matsala kenan. Kuma sau da yawa zaka ga an ɗauko sojan haya, sai mutum ya ɗauko wani ba shi da alaƙa da shi, sai ya zo ya sa mishi babban riga, ya ɗauko ƙatuwar mota zuwa ce wannan shine da ubansa da uban uban wane da kakansa, ya ga yadda ake, sai a ƙulla a dai auren. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Saboda haka waɗannan abubuwa, idza atakum man tardawna dinahu, na farko sai kun yarda da addinin shi. Kuma addinin nan ba wai kawai addinin kawai zaka kalla ba. Dan mutum zai zo yana ta sallah a sahun gaba, azumi, amma kuma wajen mu'amala ka same shi zero, bai da komai. Haka nan idan yana da akhlaq sannan babu addini, shi ma banza ne. Wannan shine kamar yadda muke kallon turawa, ko mu ce ƙasashen Turai suna aikin musu da aiki da musulunci, sai ka ce ba sa saba alkawari, ba sa kaza, ba sa cuta, ba sa kaza, amma tunda ba addini aikin banza ne wannan. Wannan yana yi da maslahan shi ne ai. Saboda haka dole sai an haɗa abubuwa guda biyu, addini da kyakkyawan ɗabi'a. Addinin zai hana ya cutar da ita, kyakkyawan ɗabi'a shi kuma zai sa ya mu'amalance ta, ko da sun samu saɓani ba zai ci mutuncinta ba. Shi sa da aka tambayi Sayyidina Ali, waye zan ba ‘yata? Ya ce ka ba mai tsoron Allah. In ka ba mai tsoron Allah, to ba zai cutar da ita ba. Saboda haka wannan shine a taƙaice kaɗan daga cikin sha'anin aure da kuma manufofi da ake yin aure. Kuma za mu ji falalarsa a cikin wannan hadisi. Shi sa aka ce in za ka yi auren sai ka ƙudirce niyyarka a cikin wannan. Ba dole ba ne mutum ya ɗauki guda ɗaya kawai daga cikin niyoyin da ake yi. Wataƙila za ka iya haɗa niyya huɗu, biyar, shida, bakwai duka, kuma duk ya inganta. Kana so ka kare mutuncinka, kana so ka samu zuriya, kana so kuma ka samu jikoki, kana son a anguwarku ko a garinku a ce eh, kai mutumin kirki ne, yana da mata, eh, yana da mata, ko me za yi, yana da mata, eh, yana da mata, a to shikenan mutumin kirki ne, ya iya riƙe mata, da dai makamantansu. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Shi yasa abu na farko a nan yake cewa zan yi niyya a'malu bi wasiyatillahi wa uhaqqiqu min muradihi shar'i, wasiyar da Allah maɗaukin sarki yayi da kuma abin da yake so na aure. Allah maɗaukin sarki ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa masana wa sulasa wa ruba. Naga wani jiya ina karantawa yana cewa shi ya fara zai aure, ya fara da mata biyu. Kun gane ko? Aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda Allah ya ce fankihu ma tsaba minan nisa masana, sai ya ce yana so ya tabbaka wannan ayar. To yana da kuɗi, yana da wurin zama, yana da komai, to sai ya ɗabbaka ayan. Amma kai zogen ka kace zaka ɗabbaka wannan ayan, ai ba zai yi ba. Saboda haka ka auri guda ɗayan ma kawai, kuma zauna lafiya da ita. Muna roƙon Allah. Na'am.
Kamar lokacin yana ce mana talauci na ya aure.
Talauci ka aura, talauci ya tara tara.
Na'am.
Ce ta yawa.
A to shi ne shi ya kamata ka tambaya ai. Ni ba ni ne zan amsa ba. Ni da abin da na sani shine manzon Allah ya ce manista ta'a minkumul ba'a, wanda yake da iko yayi aure. So yanzu idan talauci ya dame ka kai aure, ai yanzu muna da mutanen anan ma da zai tashi ba zai ji kunya ba, mu tambaye shi da me za ka yi auren? Auren dai da kuɗi ake yin shi, sai ka ba da sadaki, kana da wurin zama, kana da kaza, kana da kaza. Akwai ayar da Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan ta, ina jin ita ce aka dogara, malamanmu suka dogara da ita, shine aya ba zan iya tuna ta ba. Wasalihina min imaikum, aha, in yakunu fuqara yughnihumullah min fadlihi. Idan suka zama fakirai ne Allah zai wadata su. Ai ba ana nufin kai tun farko tun asalin baka da shi ba ne. Yawwa, saboda a lokacin da suna kin auren ne saboda talauci. Kamar yanzu misali, ai yanzu muna kin aure saboda me? Muna kin aure da ƴaƴanmu saboda talauci. Talaucin me? Saboda kayan da muka ɗora wa kanmu na za a yi ya fi ƙarfin abu. Amma da za mu sauƙaƙe mu ce to kai ango, eh ba sai kai wannan kayan lefen da kayan tambayan da wannan shirman ba, tunda matarka ce zaka ciyar da ita, zaka tufatar da ita, zaka mata komai. Mu kuma ba za ka tilasta mana sai mun kawo maka kayan gara, mu maka gado da katifa da kaza da kaza da kaza ba. Shikenan, ga mata ka nema, eh ga matarka, kai kuma askinuhunna min haisu sakantum, zauna inda kake, ka je ka zauna da ita. So kana sana'a tana sana'a, Allah zai baku. Amma idan kuka zo rikicin yayi, aka yi rikici kuka zo kuka rabu, to Allah zai wadatar da kowa. Ma'ana Allah zai bata wanda ya kamata ta zauna da shi, kai ma Allah zai baka wanda ya kamata ka zauna da ita. Shikenan kawai. Alaikum salam. Na'am. Za ka sha wahala kuwa, kai ta auren kana talaucin ka auro wannan, ita mahaukaciya ce ta ka auro wancan tana shan wahala, ka je ka auro ta kuma. Za ka ga mutum fa da mata huɗu, duk gidan da suke ciki haya ne. Ai na ka ce mutum ya wannan don Allah. Eh, akwai da yawa suna zuwa nan sai su ce mana mazajen su wallahi ba sa iya biyan mu biya musu. Ah, ya zan biya? Ko ga mata da 'ya'ya guda huɗu ko biyar ta ce ba ta da abin da ta ci da su. So ni ne zan baka? Ni ne aka wajabta min in bata? Amma mijinta ne. So in ce ki je mijinki da ya haifar da wannan 'ya'yan shi aka wajabtawa, ba ni ba. Ba za a baki ba. Yawwa. Wani mutum ya zo da matarsa da safe ya je ya samu a gida da shi da matar. Sun zo wai ta aihu, kun ta ɗauko yarinyar, sannan ya zo da safe yana so a ba su abinci. Wallahi wannan mijina ne bai da sana'an yi kaza da kaza. Ce da sassafen nan ce ni ne nake da sana'an yi ko? In je jami'a in tsaya awa 2 awa 3 in gama dan abin da aka bani kuma in zo in baku. Gani mutumin banza. Ai mana ya zama na zama wawa kenan. Da tsufai tsufai zan je, wallahi na dawo lokaci bayana ma bana iya sunkuyawa. Zan tsaya awa 3 ina karantarwa, sannan wata ya ƙare a ba ɗan kuɗin, sannan shi ga katon banza ya zo in bashi. Shi na ce ke kina da iyaye? Ta ce eh. Na ce to iyayenki ba mutanen kirki ba ne, tunda har suka ba wannan mutumin matas. Kuma da sassafe fa ka je ka nema tsuntsu ma in ya tashi da safe nema abinci ka tafiya. Ba tsuntsun da zai tashi ka gan shi ya zauna yana nema, sai je nemo abinci. Sai idan ya rasa tukunna. To kai ka zo, ita tana da ƙarfinta, shi yana da ƙarfin shi, ya mata ciki ta aihu, an zo ni daban da ƙarfi kuma in ɗiba in basu, ya ci da shi da matarsa da ‘yarsa, ni kuma na ‘ya'yansu mutu. Ha, wannan shirme ne. Saboda haka ku daina taimakawa batil. Duk mutumin da yake da ƙarfi ya zo ya ce ka bashi, ka ce an hana, ya je ya ɗauki gatari ya je ya faskare. Shikenan kawai. Da yawansu ba sa iya ci da matansu. Mutum ya mata huɗu, dukkansu suna gidajen haya, kuma dukkansu ba sa ci, ba a ‘ya'yan a bar su zama ‘yan sara suka. Wannan haramun ne. Irin wannan aure a wurinsu haramun. Muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya tsaya, Allah ya kare mana imanin mu. Kar wasu ce na yi zafi da yawa, amma dai Haka ya kamata a wa'annan mutanen. Muna roƙon Allah madaukin sarki ga ta subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.